يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 28 a cikin littafin babban malami mai suna Huqbatun min Tarikh na babban malami Sheikh Usman Al-Khamis. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu kuma ya tsare shi don tsarkin sunayensa. Idan ba a manta ba, muna magana akan musulunta sayyidina Abubakar, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ce sayyidina Abubakar yana da khususiya, abubuwan da yake banta da su na daraja wanda babu wanda yake da su a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai shi. Abu na farko, mun ce abokantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dai a matsayin abokin annabi, wanda wannan babu wanda Ƙur'ani ya nassanta ya ce shine abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ba sai da na Abubakar ba. Abu na biyu, musuluntarsa da matsayin da daraja da falala ga wanda duk ya mutu yana kan wannan addini na musulunci. Abu na uku shine kiran mutane zuwa ga wannan addini na musulunci da sayyidina Abubakar yayi. Bayan ya musulunta, ya kalli ayoyi da suka yi magana akan muhimmancin kiran mutane zuwa ga Allah, bai zauna ba, bai ga ta zama ba, ya tashi ya ci gaba da shige da fice wajen kiran mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Aya ta gaba da Allah ta'ala ya nuni akan muhimmancin kiran mutane zuwa ga Allah, don haka ya ce wa annabinsa ya tashi haka. Sai da na Abubakar ya taya annabinsa ne akan aikin da Allah ya ɗora ma annabi. Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, inna arsalnaka, lalle mu ne muka aiko ka, shahidan, kana mai shaida, wa mubashiran, kana mai bushara ga duk wanda ya bi Allah yana da makoma mai kyau. Da haka Abubakar ya zamanto yana daga cikin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka yi musu bishara da cewa 'yan aljanna ne tun kafin su bar duniya su koma gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa naziran, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai gargaɗi ga duk wanda ya saba ma Allah yana da mummunan makoma, kamar yadda ya gargaɗi Abu Lahab ya ce masa tabbat ya da Abi Lahabin wa tab. Wada'iyan ilallahi, sannan annabi yana mai kiran mutane zuwa ga Allah ba zuwa ga kanshi ba, bi iznihi, da izinin Allah din, wa sirajan munira, da kuma littafi da kuma fitila mai haskaka. Allah ta'ala a aya ta gaba ya ce wa man ahsanu qawlan, waye yafi kyautata magana a duniya mimman da'a ila Allah, ilin wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki mai kyau, wa qala, ya ce innani minal muslimina, lallai ni ina daga cikin musulmai. Allah ta'ala ya faɗa ya ce falidhalika fad'u. Da haka muka ce wannan aya da Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, wa ya fi kyautata zance a duniya irin wanda ya kira mutane zuwa ga musulunci sannan ya aiki mai kyau, ya ce ina daga cikin musulmi. Da haka shi yasa duk wani sauti da za a ɗaga a duniya in bai shafi kira zuwa ga Allah ba, Allah ta'ala ya ce wa inna ankaral aswati, lalle mafi munin sauti a duniya la sautul hamir, shine sautin jaki. Da haka duk wata murya da ta ɗago aka ji wa mai sautin ta, in dai ba kiran mutane ba ne zuwa ga addinin Allah, to wannan muryar daidai take da muryar jaki, ba ta da wani bambanci. Allah ta'ala ya ce masa fa zalika fad'u, to saboda wannan ka tashi ka kira mutane zuwa ga addinin Allah. Fastaqim kama umirta, kuma ka tsaya kamar yadda aka yi maka umarni. Wala tattabi ahwa'ahum, kuma kada ka bi son zuciyar wanda ba su san wannan addinin ba. Wa qul, ka ce musu, Amantu bima anzalallahu min kitabin, na yi imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na littafi. Wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an yi umarni in yi adalci tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum, wallahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Sannan Allah ta'ala ya ba mu labari a kissar aljanu lokacin da suka zo da asuba suka saurari karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan shi kanshi annabin bai sani ba. Da suka saurari wannan karatu suka koma cikin mutanen suka ci gaba da da'awa. Shine wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. A lokacin da muka karkato wata jama'a daga cikin aljanu tana sauraron alqur'ani. Falamma hadaru, lokacin da suka halatto inda annabi yake karatun qur'ani, qalu, sai suka ce an sutu ay shiru. Falamma qudiya, lokacin da suka gama, wallau, sai suka juya, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, munzirina, suna masu gargaɗi. Qalu, sai suka ce ya qaumana inna sami'ina kitaban, ya ku jama'ar mu, mu mun faji wani littafi, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar bayan Annabi Musa, ya hadi ila alhaqi, wanda wannan littafin yana kira zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana kira zuwa ga tafarki madaidaici. Ya qaumana, suka ce ya ku mutanenmu, ajibu da'iyallahi, ku karɓa kiran Allah, wa aminu bihi, kuma ku imani da wannan Allah da muke kiran ku zuwa gare shi. Me zai faru? Yaghfir lakum min dhunubikum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku, sannan ya tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wannan jama'a ce ta aljanu, amma har ta san muhimmancin tashi ta kira al'ummar ta zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala da kanshi ya kira masu imani, ya ce su karɓa kiran Allah da manzon Allah a duk lokacin da ya kira su. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli, ya ku masu imani ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum, idan annabi ya kira ku, lima yuhyikum, ga abin da zai raya ku. Dan adam yana da rayuwa biyu, rayuwa ta jiki da kuma rayuwa ta zuciya, rayuwa ta ruhi. Shi ruhi dama alaƙarsa daga sama take, jiki ne daga ƙasa. Shi yasa idan lokaci ya yi kowanne zai koma da asalinsa. Ɗan adam lokacin da aka ɗauki cikin mahaifiyarsa sai aka turo mala'ika daga sama, sai ya zo ya hura masa rai, shi kuma daga ƙasa. Idan lokacin mutuwar sai haka mala'iku za su kuma zuwa daga sama, sai su ɗauki ran sai su koma da ita, gangan jikin kuma sai abin ne ta zuwa ga ainihin wato ƙasa. Da haka Allah ta'ala sai ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Sannan akwai da'awatul anbiya was salihil mu'minina, kiran annaba da duk wani mutumin kirki a duniya, ilallahi, suna kiransu zuwa ga aljanna, sannan kuma ga Allah Maɗaukakin sarki. Ilallahi wal janna, zuwa ga Allah da kuma aljanna. Wa da'awatul kuffari, su kuma kiran kafirai da mutanen banza suna kiran mutane ne zuwa ga ainihin wato wuta. Allah yana ba mu labari akan Annabi Musa da mutanen shi, ya ce musu wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati, ya ku mutane na, me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira, ita ce aljanna, amma wata da'una ni ila nari, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Tad'una ni, kuna kira na, li akfura billahi wa ushrika bima laysa li bihi ilmun, in kafirce ma Allah in yi shirka da shi abin da bani da ilimi a kansa. Wa ana ad'ukum, ni kuma ina kiran ku, ila al-aziz al-ghaffar, zuwa ga Allah makaɗaici mabuwayi. Sannan Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Nuhu wanda ya shekara 950 yana wa'azi. Allah ta'ala ya ce ƙala rabbi inni da auta qaumi laylan wa nahara, ya ce Allah na kira mutane na da rana, na kira su da daddare. Duk wani zarfu zaman da zarfu makani babu wanda Annabi Nuhu bai yi amfani da shi ba wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Amma ya ce falam yazidhum du'a'i, kira na bai ƙara musu komai ba illa firara, face gudu kawai. Wa inni kullama da'awtuhum, ya ce duk sanda na kira su, ni ina kiran su zuwa ga addinin ka ne su zo su yi riko da shi, litaghfira lahum, Dan kai musu gafara, ja'alu asabi'ahum fi adani, sai su ɗauki hannayensu su sa a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, sannan sai su lulluɓe kansu da tufafi. Wannan kinaya ne na kwata-kwata ba sa sauraron abin da ake faɗa musu na kiransu zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa asaru, sun doge akan ɓannar da suka saba, wastakbaru istikbara, sannan kuma suka yi girman kai, girman kai, inji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya ba mu labarin wani mutumin kirki da ya dinga wa abokin shi nasiha, yana kiran shi. Allah ya ce wa drib lahum mathalar rajulaini, ka buga musu misalin wasu mazaje guda biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn, mun sanya ma ɗayansu yana da wata makekiyar gona, sannan wa hafafnahuma bi nakhlin, muka cika ta da ainihin wato dabinai, wa ja'alna bainahuma zar'a, sannan muka kawo shuke-shuke iri daban-daban muka dankara a cikin gonar. Allah ta'ala ya ce kiltal jannatayn, wa'ancin gonakin nasu guda biyu, atat ukulaha, ta ba da amfaninta yadda ya kamata, walam tablim minhu shay'a, bata tauye masa komai ba, wa fajjarna khilalahuma nahara, ga kuma ƙoramu na ruwa daban-daban suna bi a cikin wannan gonar. Wa kana lahu samar, gonar ya kasance akwai dukiya dankara a ciki. Faƙala li sahibi, sai wannan mai gonan ya ce ma abokinsa faƙiri miskini, wa huwa yuhawiru, yana tattaunawa da shi, ya ce ana aktharu minka malan, ka san na fi ka kuɗi, sannan wa azzu nafara, na fi ka ‘ya'ya, kuma na fi ka jama'a. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga wannan gonar tasa yana mai zaluntar kansa. Ƙala, yake cewa ma abunnu an tabi da hadihi abada, ba na tsammanin wannan gonar ta za ta ƙare har abada. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ya ce alƙiyaman nan fa da ake ta magana wai za ta tashi, ni kawai na jin gata nan gata nan ce kawai, ban yi tsammanin ma da gaske ba ne in akwai alƙiyaman nan. Kamar yadda wani ya ba da labari cewa akwai wani babban mutum sun shiga mota da shi, irin haka haka yake magana, yana cewa wai maganan alƙiyaman nan anya ko da gaske ne, Jos ba dai ana ɗan faɗa ba ne kawai wai a ɗan tsoratar da mutane. Shi yana ganin kawai faɗa ake yi don a tsoratar da ainihin wato mutane. Ya ce ba na zaton wato wannan alƙiyamar akwai ta. Ya ce wala in ruduttu ila rabbi, muƙaddara ma akwai alƙiyamar nan, da za mu koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala, la'ajidanna khairan min hamun qalaba, sai na samu mafi alherin makoma akan abin da na samu yanzu. Qala lahu sahibuhu, sai abokinsa ya ƙara ce masa, wa huwa yuhawiru, akfarta billadhi khalaqaka min turab, yana tattaunawa da shi, ya ce yanzu ka kafirce ma Allah wanda ya halicce ka daga ƙasa asalinka, kai kuma daga digon mani, tun masawwaka rajula, sannan ya daidaita ka ka zama mutum cikakke haka. Sai ce masa lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, sai dai ni Allah Ubangiji na ba zan yi shirka da Allah da komai ba. Abdullahi dan Abbas yana ba da labari, yake cewa Abu Sufyan ya ba shi labari lokacin da suka yarjejeniya ta zaman lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin Abu Sufyan yana ainihin wato ƙasar Sham, sai aka zo da littafi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Hiraqal Azimur Rum. Dihiyatul Kalbi ya zo da littafin ya miƙa ma Azimu Basra, Azimu Basra ya miƙa ma Hiraqal Azimur Rum. Sai gashi a cikin littafin an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, daga Muhammad Manzon Allah zuwa ga Hiraqal Azimur Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a. Bayan haka sai manzon Allah ya ce masa fa inni ad'uka bi di'ayatil islam, ina kiranka zuwa ga kira na musulunci. Annabi ya ce masa aslim taslim, ka musulunta ka kuɓuta, Allah sai ya baka lada ninki biyu. Wa in tawallaita, idan ka juya baya ka ƙi karɓar wannan musulunci, fa inna ma alayka ismal arisin, to akan ka akwai zunubin talakawanka da ka ƙi addini kuma ka ƙi barinsu su karɓa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annabi ya sa aka rubuta ayin qul ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, ta'alau ku zo, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna. Da haka ya ainihin wato yi wannan. Da haka wannan yana daga ciki. Yana daga cikin abin da ke nuna muhimmancin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga Abu Huraira. Abu Huraira bayan Allah ya azurta shi da musulunci ya ga zama bai gan shi ba, ya ce kuntu ada'u ummin ilal islam, na kasance ina kiran mahaifiyata zuwa ga musulunci, wa hiya mushrikatun, alhali lokacin bata musulunta ba. Fada'autuha yawman, sai na kira ta na tallata mata addinin musulunci wata rana. Fa asma'atni fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma akrahu, sai ta ji yadda ni akan annabi abin da nake kyamar inji. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana abki, sai na zo gurin annabi alhali lokacin ina kuka. Fa qultu, sai na ce ya rasulullahi inni kuntu ad'u ummin ila al-islam, na kasance ina kiran mahaifiyata zuwa ga musulunci. Fata aba alayya, sai ta ƙi ta karɓi wannan addini na musulunci da nake kiranta zuwa gare shi. Fada'autuha yawman, sai na kira ta yau. Fa asma'atni fi kama akrahu, sai ta ji yadda ni akan ka abin da bai kamata in ji ba. Fada Allah an yi hadiya umma Abi Huraira, ka doki Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya shiryar da mahaifiyar Abu Huraira zuwa ga wannan addini na musulunci. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Allahumma hadi umma Abi Huraira, Allah ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Yace fakarastu, sai na fito mustabshiran, ina mai bushara, ina mai farin ciki, bida'awati nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, da addu'ar annabi. Falamma ji'tu, yayin da na zo, qasirtu ila babi, fasirtu, sai na tafi zuwa ga ƙofa. Fa idha huwa mujafun, sai ga ta ainihin wato a ɓoye, sai ga shi ta ainihin wato kulle ƙofar. Fa sami'at ummi khasfa qadamayya, sai mahaifiyata ta ji ƙaran ƙafata cewa gani nan zan shigo ɗaki. Fa qala, sai ta ce makanaka ya Aba Hurairah, tsaya inda kake. Wa sami'tu karkadal ma'i, sai na ji ainihin wato ƙarar ruwa. Qala, sai ta fa gasalat, sai ta yi wanka, wa labisat dir'aha, sai ta ainihin wato sanya mayafinta, wa ajilat, bayan ta sanya ainihin wato kaya sai ta gaugawa ta sanya ainihin wato khimar. Fa fatahat albaba, sai ta buɗe ƙofa. Thumma qala, sai ta ce ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ta shiga addinin musulunci. Qala, sai ce faraja'atu ila rasulillahi fa ataituhu wa ana abki min al-farhi. Da a farkon al'amari na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ina kuka saboda bakin ciki. Yanzu na dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ina kuka saboda farin ciki. Fahamidallah fa qultu, sai nace ya rasulullahi, ya rasulullahi, abshir, kai farin ciki. Qad istajaba Allahu da'awataka wa hada umma Abi Huraira. Addu'ar da kai na cewa Allah ya shiryar da mahaifiyar Abu Huraira zuwa ga addinin musulunci, Allah ya karɓi addu'arka. Udu Allah an yuhibbani, an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'min. Ka roƙi Allah, Allah ya sanya sona da mahaifiyata a cikin zuciyar duk wani mutum da yake da imani. Sannan wa yuhibbuhum ilaina, mu kuma Allah ka sa muna son su. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce Allahumma habbib ubaidaka hada, Allah ka so wannan bawan naka Abu Hurairah kenan, wa ummuhu, da kuma mahaifiyar nan tasa. Sannan Allahumma habbib ubaidaka hada wa ummuhu ila ibadika almu'minina, Allah ka so wannan bawan naka da mahaifiyarsa, sannan ka sanya soyayyarsa cikin bayanka masu imani. Wa habbib ilaihim almu'mina, su kuma ka sanya masa san duk mutumin da yake da imani. Qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce fa maktulifa ko fa ma khuliqa mu'minun yasma'u bi wala yarani illa ahabbani. Tun daga wannan lokacin ba a halicci wani mumini ba da zai ji ni ko ya ganni face sai ya ji yana ƙaunata, in ji Abu Huraira. Shi yasa masu zagin Abu Huraira, wannan alama ce ta cewa ba su da imani, shi yasa suke zagin Abu Huraira. Kamar yadda Qur'ani ya nassaba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce li yagiza bihimul kuffaru. Allah ya tattale su ne don ya ba duk wani kafiri haushi da su. Babu wanda zai ji yana ƙin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsa in ba kafiri ba, maƙiyin addinin Allah, maƙiyin musulunci da musulmi. To haka babu wanda zai ji yana son Abu Huraira sai mumini. Babu wanda zai ji yana ƙin Abu Huraira in ba mutumin da babu imani ainihin wato a cikin zuciyarsa ba. Allah ta'ala ya ainihin wato shiryar da mu. Hadisai wanda suke nuna muhimmancin kira zuwa ga Allah suna nan da dama. Imam Muslim ya kawo hadisi daga Anas ɗan Maliku a cikin babu fi bayanin imani billahi wa shara'i'id dini. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an Anas bin Malik kala yake cewa kunna nuhina, mun kasance an hana mu an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in. Mu sahabbai yan Madina da muke rayuwa tare da manzon Allah, an hana mu mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu. Fa kana yu'jibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya al-aqil, sai yake burge mu mutumin ƙauye mai hankali ya zo yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Fa yas'aluhu wa nahnu nasma'u, ya zo ya tambayi manzon Allah, mu kuma muna sauraron annabi. Fa ja'a rajulun min ahli al-badiya, wata rana sai wani mutum ya zo daga ƙauye. Fa qala, ya ce ya Muhammad, ya Muhammad. Daga jin ya Muhammad ka san tabbas daga ƙauye ya zo. Ya ce atana rasuluka fa za'ama lana annaka tazu'umu anna Allah arsalaka. Ka turo ɗan saƙo garinmu, ya zo yana rai cewa lallai fa shi ɗan saƙonka ne kuma kai Allah ne ya aiko ka. Ƙala sadaka, sai manzon Allah ya ce masa eh, gaskiya ne maganar da ya faɗa muku cewa ni ɗan saƙo ne daga gurin Allah kuma ni na aiko shi garinku, wannan maganar yayi gaskiya. Ƙala, sai wannan mutumin ya tambayi annabi ya ce fa man khalaqa samaa, wa ya halicci sama? Ƙala, sai manzon Allah ya ce masa Allahu, Allah ne. Ƙala, sai ce fa man khalaqa al-arda, wa ya halicci ƙasa? Ƙala, sai ce masa Allahu, Allah ne. Ƙala, sai ce fa man nasaba hadhihi al-jibala wa ja'ala ma ja'ala, wa'annan duwatsun girka girka da nake gani, wa ya halicce su kuma ya sanya abin da ke cikin su? Ƙala, sai manzon Allah ya ce masa Allahu. Ƙala, sai ce fa billadhi khalaqa as-samaa, ina haɗa ka da Allah da ya halicci sammai, wa khalaqa al-arda, ina haɗa ka da Allah da ya halicci ƙasa, wa nasaba hadhihi al-jibala, kuma ya sanya wa'annan duwatsun. Allahu arsalaka, ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na'am, Allah ne ya aiko ni. Ya ce sannan na biyu, ɗan saƙon da ka turo ya zo garinmu ya ce a kanmu akwai sallah guda biyar a dare da wuni. Ya ce eh, ɗan saƙo ya faɗa muku gaskiya. Sai ce ina haɗa ka da Allah, Allah ne ya aiko ka? Ya ce ai wannan. Annabi ya ce masa eh. Ya ce ɗan saƙon da ka turo ya zo ya faɗa mana ya ce a kanmu akwai zakkar dukiyarmu. Annabi ya ce masa ya yi gaskiya. Ya ce ina haɗa ka da Allah, Allah ne ya aiko ka? Ya ce mu ba da zakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa eh, Allah ne ya aiko ni. Sannan ɗan saƙonka ya raye cewa lallai a kanmu akwai azumi na watan Ramadana a cikin shekara. Annabi ya ce masa ɗan saƙon da na turo ya yi gaskiya. Ya ce ina haɗa ka da Allah, Allah ne ya aiko ka ya umarce ka ya ce a wannan? Annabi ya ce masa eh. Ya ce ina haɗa ka da Allah. Sai manzon Allah ya ce masa eh. Sannan ya ce ɗan saƙonka ya zo ya ce a kanmu akwai aikin hajji ga wanda ya samu iko. Annabi ya ce masa eh. Sannan sai wannan mutumin ya juya baya ya ce wallazi ba a saka bil haqqi la azidu alaihinna wala anqus minhunna. Wayannan abubuwan da ka faɗa ba zan ƙara a kansu ba, ba zan rage a kansu ba. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce la'in sadaka, wallahi in dai abin da ya faɗa da gaske ne, la yadkhulanna aljannata, wallahi sai ya shiga aljanna. A wata ruwayar bayan ya juya zai tafi, annabi ya kalli sahabbai ya ce masu man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil jannati, wanda yake tsoron sai farin ciki ya kalli dan aljanna yana yawo a doron ƙasa, falyanzur ila hada, ya kalli wannan mutumin da ya tashi ya juya yanzu.
Wannan duk yana nuna mana muhimmancin kira zuwa ga addinin Allah. Wannan yasa Annabi ya tashi ɗan sako ya tura shi wani gari don ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Shi yasa saboda muhimmancin wannan mas'uliyar, Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda, ya tashi ya kira mutane, ya fara kiransu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Anas ɗan Maliku yake cewa khataba Abu Talha ta Umma Sulaimi. Umma Sulaimin, Abu Talha, matar da sadakin ta yafi kowace mata tsada a cikin wannan al'umma ta Annabi. Abu Talha ya zo yana neman ta da aure. Faƙalar, sai take cewa: "Wallahi ma misluka ya Aba Talha yurad." Misalin ka kai bai kamata ka zo ba ka ce kana son mace a ce ba a son ka. Walakin naka rajulun kafir, sai dai kai mutum ne kafiri. Wa ana mar'atun muslima, ne kuma mace ce musulma. Wala yahillu li, bai halatta gare ni ba, ni ina musulma, an atazawwajaka, in aure ka kai kana kafiri. Fa in taslim, dan ka yadda zaka shigo musulunci saboda da'awa, fa za ka mahari, na yadda musuluntar ka ya zama shine sadakin aure tsakanin ni da kai. Wa ma as'aluka gairahu, kuma ba zan tambaye ka wani abu wanda ba musuluncin ba. Duk wani abu na aure da ake da buƙata, ban da buƙatar shi, ka musulunta ita ce buƙata ta. Wanda yake nuna mana muhimmancin kiran mutane zuwa ga Allah, wanda sahabbai suka yi, suka sadaukar da komai nasu, ta yadda har mace tana da sadaukarwar da ta yadda sadakin wani tsakanin aure da ita shine musulunta shi. Fa aslama, sai Abu Talha ya musulunta. Fa zalika fa kana zalika maharaha, wannan sai kasance shine sadakin aure tsakanin shi da ita, kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i. Da haka ya zamanto Abu Talha ta sanadin wannan matar da ya shiga musulunci, ya kyautata musuluncinsa, lokacin da Allah ta'ala ya saukar da lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun mataki na albirru ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Da haka shi ya fara zuwa yake cewa Allah ya jarrabe mu, lallai ina da wata gona ta Bairuha, ita ce mafi soyuwa zuwa gare ni, na bayar da ita sadaka saboda Allah, kuma na damƙa ta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka lokaci yana hararar mu. A cikin manƙaba da matsayi da daraja na Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, mun faɗi guda ainihin wato biyu ko uku. Mun faɗi khususiyarsa ta ɓangaren kasancewarsa shine abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun faɗi musuluntarsa da muhimmancin musulunci da daraja da matsayi na wanda ya mutu yana addinin musulunci, da fata da ƙauna da wasu daga cikin manya-manyan bayan Allah annabawa suka yi, Allah ya ɗauke su akan wannan addini na musulunci. Sannan mun faɗi mataki na uku, adda'awatu. Sayyidina Abubakar da ya musulunta bai zauna ba, ya tashi ya ci gaba da fafutuka da kiran mutane zuwa ga wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake kiran mutane zuwa ga addinin Allah wazifa ce, aiki ne na annabawan Allah. Sayyidina Abubakar ya zo ya ɗora daga nan. To insha Allahu za mu faɗi ainihin wato mataki na huɗu a darasi na gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mataki na hudun shine ainihin wato abin da ya shafi wato fi sirrihi, kasancewarsa a ko mataki na uku wato fi sirrihi, wajen yadda suke sirri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda da matsayi da daraja a gurinsa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.